Ka iya taimakon sa addu'a almuhim. So duk irin waɗannan abubuwan, in kowa ya yi haƙuri da ɗan buƙatarsa na ɗan lokaci ƙalilan, komai zai gyaru cikin hukuncin Ubangiji. Akwai haske a abun. Kuma kullum burina shine Allah tuna abin da nake sa a rai zan yi wa al'umma, Allah ya sa in yi fiye da haka. Kullum shine addu'a ta a zuciyata kenan.
Nasarawa ga babban sako. Da kare da buri na hargagi, mabiya nasa duk sun ɗimauce. Ahmad Muhammad khairan ne. Hasu ungulu mai cimar banza, majiya su suna taɓarin.
Ai ba wai iyaka gani ba, ko baka da ido ka san abin da Najeriya take ciki, ko baka ji ka san abin da Najeriya take ciki. Da ni da kai duk mun sani, ba abu bane sabo, is not longer a new. So za ka ga cewa ƙasar nan tana cike da fargaba ta ɓangaren rashin tsaro, rashin ilimi, rashin samar da aikin yi, rashin hanyoyi, rashin tituna, rashin sanin makamar aiki. In ka shiga lungunanmu lokacin damuna, za ka ga layukanmu sun koma kamar wani kogi, caɓi, sai ka zaɓa za ka sa ƙafarka a ciki. Akan tituna ma kamar rami, sai ka zaɓa za ka faɗa da kanka. So irin abubuwan ba wani abu bane da yake sabo. Kuma gwamnati ita take da damar da za ta iya daƙile kaso 80% na wannan abubuwan da ke faruwa. Kawai abin da yake faruwa daga mu masu zaɓen zuwa su shugabannin, ko da yake laifinmu ya fi yawa. Mu muke zuwa mu ɗauko mutumin da ba shi da manufa, mu zo mu sa shi akan mulki, mu ce kuma shi zai shugabance mu, ko kuma mu ɗauko wani mutumi da a inda muka sa shi ma shugabanci bai san ma me yake shugabanta ba. Yanzu ka duba da zuwa wannan majalisar tarayya da muka zo muke nema, in ka tambaya za ka ga cewa tsawon shekara 12 ba wani abu na ci gaba da za a iya nunawa, wanda za ka iya zuwa wani local government ɗin ka ga ɗan majalisa mai shekara 3, 3.5, irin abin da ya ninka wancan naka na shekara 12. Kaga kenan ba a komai. Sabon ɗan majalisa za ka ga ya shiga yana iya bankarawa ya nema wa constituency nasa wani committee da zai dinga bujuro musu da wasu ayyuka sababbi da yawa da za a iya kawo ci gaba a magance koke-koken al'umma, amma mu ba a yi. Sannan kai duba zuwa ita wannan abin da ita wannan shugabanci suka yi, komai ya lalace. Da ana tunanin abu za a iya samun gyara, amma komai ƙara taɓarɓarewa yake, ba ga dala ba, ba ga man fetur ba, ba ga komai dai da ka sani ya lalace a Najeriya. To Najeriya abin da take buƙata yanzu sabon jini take buƙata, saboda idan zaka ɗauko tarihi zaka ga cewa duk waɗannan shugabanni da suka sa Najeriya ta zo yanzu da muke amfanarta duk.